Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba.
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ai ba zancen so tsakanina da kai. Ko kunya baka ji ba, kalli ƙwayar idanuwa na ka ce kana sona?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Na kaman kana kuka ne.
Me yake damun ki ne nuna? Wannan irin hauka ne haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kake yin ashe?
Wata irin tafiya ce mai kama da ribar kafa, wai da kura ta tsinci kwado.
Ɗingishi kuma
Idan ka ji labarinsa, kai ka san irin likitocin nan ne da suka ja da Amadun Gaya. Tun da gadai ilimin, amma babu nutsuwa. Likita, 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 likita.
Maimuna, Maimuna, me yasa ki? Me yasa ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likita daga kamfanin Ajifafa Movie Ton Nigeria Limited.
A nan fa ga jariri ba.
Wai me yasa kake yin abu ne kamar wanda aljinu suka shafe shi? In ba kana abu kamar aljinu sun shafe ka.
Babu wani maganar aljanu, ni na ji mai na ji fa.
Ke da nace ki kawo min abinci, sai ki kawo min wuƙa, me kike nufi da haka?
Ina nufin ka ɗauka ka kashe.
Ban gane tsohon dare ba. In fito rana tsakan ka ce min tsohon dare.
Rana tsaka? Kada ka raina mutane hankali. Ka kalli dare anan ka ce mana rana.
Sallan azahar fa na fito yi. Rana tsaka ka ce mun ban san rainin hankali don girman Allah.
Likita. Shiryawa Abdullahi Ajifafa, jagoran shiri Yazid D Ajifafa, ɗaukar nauyi Abdullahi Ajifafa, ba da umarni Ibrahim Bala.
Ni na san abin da yake damun ka, saboda ni kaɗai nake ganin wannan tashin hankalin ba tare da kowa ya gani ba, don haka akwai abin da yake damun ka.
Ko kuma ke da ke maganan akwai abin da yake damun ki ba?
Ko kunya ba kya ji.
Amma ke kuwa Allah ya tsine miki albarka.
Kai ka gama, don uwa da uba ma sun yi.
Tsohuwar karuwa tatacciya.
Sunana kenan, don in ba haka kika ce ba, a unguwarmu ba a gane.
Nuna, abin jini ne ai.
Jini kuma? Wani irin jini?
Eh mana, ba ta gani gashi kina ganin jini ne?
Ruwa ne ba jini ba ne, ka sha.
Jini ne wallahi.
Likita, likita.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ki gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya bata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannan Allah makiri.
Me yanzu zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah, ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki zan yi wa mutane shiru.
500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira. Sama ta ƙas, wuta zuwa aljanna. Sama ta ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar kuma ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Ki duba duba Allah ki koma gida.
Da za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati, ba da umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giyar da suke nan gurin ni in mu muka je ba kula ba ake aje mana ba. Bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mai daɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan ɗari.
Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku za ki kasa uku. Za ki ba wa Mandiya kashi ɗaya. Sannan kuma za ku bani kashi ɗaya. Za ki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba kamil koko ba kamil koko don rashin mutunci. Ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan.
Sama ta ƙas yana nan fitowa.
Wera! Wera!
Kai Bala, me kake yi a ƙofar gidanmu?
To su zaka ce me zo ƙofar gidan kun kanwa ka zo kuma yara man. Ko za ka jana fitowa ne?
Gun ƙanwata ka zo?
An wa ka zo man eh.
Me kake cewa?
Wurin kanwa ka nace na zo kuma yara.
Wurin ƙanwata?
Eh to ba zan zo gun nata ba ne.
Ɗan matan area nan ka rasa gurin wacce za ka zo sai ƙanwata.
Na zo gun kanwa wata ka ba ne eh.
Kai, wai yana kana buga mana wani ƙofar gida ne. Allah Bala zan gargaje ka, na rantse da Allah.
Kana ganin cinta kenan ko? Kana ganin cinta kenan ko?
Who are you?
Kana ganin cinta ko?
Kai abin da za ka yi. Me za ka iya?
Kana ganin cinta ko? Kana ganin cinta ko?
Eh, ina gani. Me za ka yi?
Ni kuma wannan magana?
Haba kai Bala, me yasa kai daga wasa kuma sai ka zara ƙarfe? Haba, haba abokina.
Da na tage ka nan gun ne mai kan rago dan bur ba.
Haba abokina, haba kai baka san wasa ba, kai daga wasa kuma ka yi haƙuri da Allah.
Kare zai ci kare ne ko ba ci wasu wani kawai Allah wallahi.
Haba ta wuce, haba, haba kai ina ma wasa me ya ka da Allah, kai abokina ne fa. Allah normal ne, ka gane?
To a sarara fa. Ba tana ciki ne?
A ba ta ciki wallahi, ka gane yau sun je unguwa, amma zuwa gobe za su dawo, ka gane? To yadda ake ka gane.
Ka gane ko idan ta dawo kawai ka ina bakin jangu kawai ka je bakin dawon ka same ni.
Eh, normal ne, normal ne, normal ne. Normal ne, kakka damu.
Ka gane?
Normal.
Hakan talas. Wallahi matan nan ta yi kyau. Wallahi. Wallahi ta ina ma ni ne da ita. Amma kuma wallahi duk da ta burge ni ba zan bar ta haka ba, sai na sama ma masu faci abin da za su ɗan ci. Saboda in ba haka ba akwai matsala. Yawwa! Kaga ita wajen sace iskar ta daban yake. Yawwa! Allah tana da guwa. Yawwa. Yawa tana da guwa. Kaga na gano bakin.
Ashe ba ka da kunya? Ka zo har bar gidana ka sace min tayi? To zan yi, wallahi zan yi maganin ka. Allah sai ne wa tukar hanci. Ka zo har bar gidana kana sace min tayar mota, to zan wa tukar hanci. Idan ma babanka ne ya turo ka, wallahi sai na ga waye turo ka nan kwar gidan nawa.
Na sama ma masu faci.
A bi ka har gidan naku zan bi ka. Ye? A ni ko na san gidan.
Wato abin da yake ban mamaki irin wutar da waƙoƙinka suke a duniyar nan.
Eh, ina jin ka. Allah mutumina.
Allah ai ba a magana.
Allah mutumina.
Allah mutumina.
Kai, gaskiya na ji daɗi wallahi.
Kai, ina matuƙar mamakin yadda ake jin waƙoƙinka.
Kai, ai na gaya ma akwai wani album da nake so kwanan nan ma zan yi sa.
Kai,
Wallahi tallahi zai faɗakar da mutane ɓangaren zamantakewa da harkar soyayya da harkar rayuwa ɓangare-ɓangare. Wallahi album ne, kai dai ka bari.
Allah.
Wallahi tallahi. Kai, album ɗin nan zai yi.
To shi wannan album ɗin ya sunan shi?
Abokina kenan, sunansa Umratu.
Daga jin sunan album ɗin ma na san za a yi wuta.
Kai dai bari mutumina, kana da abun nan fa wallahi kai. Na gaya ma, ka ce kana ganin album sosai kenan.
Kai, ai ba a magana.
Bawan Allah, kai kuma daga wace islamiyya ka sa ka zo?
Kai, diga tambayar wata islamiyya nake? Eh? Da yake wannan tambayar? Eh? Ni bayan uban wannan na tara mai, na tara mai. Na ajiye da daga tambaya cikin islamiyya ne. Ba uban sai tara a duniya.
Kai,
Bala ji mana, ya haƙuri Bala.
Eh, ka san ko ni waye?
Bala, ya haka? Ya haƙuri.
Ba su naira 50 ban sigari.
A dan me zan baka 50? Ka haife ni ne? Ka zo ba sallama guri, ka ce in ɗau ₦50 in baya ka sha sigari, ba ma wani abu na kirki ba.
Da ka ci, na rantsi da girman Allah sai ka bashi. Kai, ko da tsiya sai ka ɗau kuɗin nan ka bashi.
A dan me, waye kai?
Yanzu dai Bala,
Ke tambayo kai, faɗa mai wane ne ni wa nan?
yanzu dai tsaya, tsaya, tsaya.
Ba komai ba ne kai.
Ba sigari kake magana ba?
Ban ganin, ba na ganin ka a komai.
Ita nake buƙata.
To ko me kake so a nan in ya kai na dubu nawa ni zan ɗauka na baka. Abin magana.
Ba naka nake so ba, nashi nake so.
Saboda ka haifan kenan mutunci. Zan iya sai ma ko me a cikin shagon nan.
Sun bisa ƙarƙashi na take.
Bai fi ƙarfi na ba. Ko da a ce alƙa'ida ce a ƙarƙashin ka, wannan ba a gabana yake ba, abin da yake gabana shi yake gabana.
Ba shi. Ka bashi. Na rantsi da Allah.
Bala, abin maganan nan.
Ba zan bayar ba.
Zara mu da Allah. Dakata. Na rantsi da Allah. Na rantsi da sarkin da yake busan numfashi. Na rantsi da sarkin da raina yake hannunsa.
Kan ka sansa na sansa, domin da ba kai baka je islamiyya ba.
Ni ne jahili.
Domin da a ce kai mai ilimi ne ba za ka zo wajen nan a yanayin structure ɗin da ka zo ba.
Ni ne jahili.
Wallahi ban san haka kake ba.
Ka gama guje-gujen naka?
Kai haƙuri.
Ka gama guje-gujen naka? Eh?
Kai haƙuri. Wallahi ban san haka kake ba.
Ka gama guje-gujen naka?
Wallahi ban san haka ba.
Tambayar ka nake, ka gama guje-gujen naka?
Allah da ne baka yi haƙuri. My friend, ya haƙuri.
Kai ga sarkin waƙa. Ko? Kai ga sarkin waƙa.
Wallahi na daina. Wallahi na daina waƙar.
Hawan kurin taka ake kai mai waƙa ko?
Wallahi na daina.
Ba tambayar ka nake ba?
Ya haƙuri.
Mun kuɗin da suke aljihunka da wanda suke hannunka. Da kai mawaƙi ne ai ba a rasa ka da kuɗi.
Wallahi ba kuɗi a gona. Iya waya ce kawai.
Kai, ba location muka zo muna yi a nan gurin. Ban abin da yake hannunka.
Ka yi haƙuri. Dan girman Allah ka yi haƙuri.
Ai wasan kwaikwayo wajen muke yi a nan gurin.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kai! Ban wayarka.
Eh?
Ka ce kuɗi babu.
Wallahi ba kuɗi.
To zan bin ma babban sallahu.
Allah ka yi haƙuri.
In so ka je sai ka faɗa na gaba.
Me za ka mun? Dan girman Allah ka La ilaha illallah.
To Allah ya sa dai yana gida. Allah ya sa yana gida. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Yawwa dan malam.
Waye ne?
Alhaji na Allah ne. A ka ganni ta nan. Barka dai.
Barkanmu dai, ina gajiya.
Lafiya lau wallahi dan malam. Ya gari?
A ni ba ɗan malam ba ne.
Kai ko ya
Ba suna na ɗan malam ba, suna na ɗan magaru.
Ai ka zo da suna mai kyau. Dan magarin ma suna ne. Amma abin da yasa nake so na baka shawara dan magaru. Wannan kayan da kake yawo da su, ai bai dace da mutuncinka da addininka da al'adarka da tarbiyyar gidanku ba. Gidanku gidan malamai ne faɗan magaru. Ina so ka gane cewar a garin nan idan za a yi maganar gida uku wanda aka taso a garin nan aka ga ana karatu na addini za a sa da gidan.
Wai ina so wayin tambaye wani abin aka ce ma nai ne ko me?
Ka dube ka abin da nake so in gaya ma.
Eh,
Kanwarka gashi nan ta kawo lokacin aure. Yana da kyau a ce sirikinka ko wanda zai auri kanwarka ko.
da Allah dakata. To ina so in sanar da kai ka sani. Shi ɗan adam ba wai sutura ba ce, Allah zuciyar mutum ike dubawa.
Na san wannan ɗan magana.
Kuma attaqawa hahuna, tsoron Allah a zuciya ike, ba wai a shiga ba ce.
Ga kada carbi.
Saboda haka abin da nake so da kai, ni ba za ka gayan gaskiya ba, in kuma gaskiya za ka gayan gidanku babu ƙanwarka.
A'a.
Ita ya ka ganta goɗoɗo da ita har ta wuce munzulin budurwa ma. Eh? Baka kashe gobarar titin jikinka ba za ka zo tawa?
Ai kar kai abin da malam yake kai abin da malam yake kai.
Kai, bannan, bannan.
Ya kamata ya ba.
Da kai nake, to shi kenan.
Wallahi baka ina nan gurin sai na gama ya abin da zan faɗa dan malafar ubanka.
Kai ka isa waye kai, tuni da zan make ka.
Ya? Ashe baka da hankali? Wallahi ka ba hankali ina gaya ma. Idan kana ganin cewar kai gagarau ne, ka gagari wani a nan unguwar ko a nan garin ko a nan ƙasar, to billahi libi ka ba hankali. Baka gagari wannan sabuwar gwamnatin ta sabon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari cif wallahi baka isa ba. Ƙarya ka ce wallahi. Yau kwana uku firzin ma an ce a rage 'yan cakwai-cakwai, 'yan bana bakwai za a shigo da jinkima jinkima. Wanda suka ebi biliyoyi, suka ebi manya-manyan motoci, suka tozarta Najeriya, suka jefa Najeriya cikin tsiya. Za a kama su ɗaya bayan ɗaya, kowa sai hamata ta yi hayaki.
Kawu, kawu barka dai.
Me kanti? Yawa, lafiya kalau.
An wuni lafiya? Ya gida?
Alhamdulillah. Dama kana garina?
Ina nan kawu.
Ya abokin naka?
Lafiya. Wato kawu dama gurin ka zan je kuma Allah da ikonsa sai gashi mun haɗa nan.
To, Allah ya sa lafiya.
Wato kawu gaskiya lafiya ba lafiya ba.
Subhanallahi.
Wato kawu gaskiya magana ta gaskiya akan lamarin Bala ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wato kawu gaskiya ba a magana. Abinda Bala ya mun kawu Ba daɗin ji.
Ba bai da yi kisan kai ba ko? Ko wani abu ya ɗaukan ma?
Eh, sai dai ya yi yunƙurin haka.
Bala?
Wato kawu, wani baƙo na yi.
Eh, ina jin ka.
Bala Yabo a nan daidai shagona ya ci mai mutunci, ba irin cin mutuncin da bai mai ba.
Eh.
Kai ƙarshe ya ɗauki wuƙa ya sassare shi. Yanzu maganar da nake ma yana asibiti a kwance.
Shi wannan Bala iskaci har ya kai haka? Har iskaci Bala ya kai haka? Mai kanti. To ni yanzu gaskiya ba abin da zan iya cewa. Sai dai in ba da haƙuri kuma in dai jajjaɓa mu je asibiti in duba yaran nan. Domin ni kaina Bala ya fi ƙarfi na. Nan shekaran jiya ya zo cikin gida na mun tatas ya gaggaya min magana. Da haka a yi haƙuri mai kanti. Da haka yanzu ina za ka?
Kawu, dama zan je in same ka ne a gida.
Eh.
Na fito zan je in ɗan buɗe shago, na ce bara in same ka a gida tukuna.
To, yanzu kana ji, zan je nan masallaci zan kiran sallah. In ya so idan a idar da sallah sai ka zo sai mu je asibitin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan irin musiba ce. Gwanda in ɗauki gada yaran nan in bahi. In na bahi kaga mun rabu. Ya je duk abin da zai yi. To dan Allah ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri, ni haƙuri kawai zan na baku.
Gaskiya lamarin Bala dai.
Bala ya fi ƙarfi na. Ai haƙuri, yawwa.
Bara in juya in buɗe shagon.
To shikenan ni ma bara in je masallacin. Allah taimaka. Ba ba to Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Ina.
Asara kake.
Awwal ne?
Ni ne wallahi.
Me yasa baka shiga ba to?
A ba, ai maganan ba sai na shiga cikin gida ba saboda komai na rayuwa yana buƙatar sirri.
To Allah ya sa lafiya.
Saboda an ce ka bayyana, ka ɓoye nema, ka bayyana samu, magana aure ka ɓoye nema, ka bayyana samu. Shi ne na ce gwanda in bari in kin fito nan sai mu magana ta tsanaki. Saboda na zauna a ƙofar gida na yi tunani na ga duk a unguwan nan wacce ce wata bazawara ce take ƙasa har yanzu bata samu shiga ba, sai na ga ke ce. Na ce to da a bari a zo ana tallanki a kai ki wani guri ko a kafafen yaɗa labarai, na ce bari in kawo kaina kawai in same ki mu rufa wa juna asiri.
Ka rufa min asiri ko ka tona kam kanka asiri. Wai shin in tambaye ka, wai ko kana dan kurɓe kurɓen nan ne?
Wallahi ba na shan komi.
Ha, to idan ba haka ba ya za a ce ni ina matsayin ƙawar mahaifiyarka ka zo ka ce min wai ka zo guri na wai wani neman aure? Eh?
Ƙawancen ku daban, ƙawancen ku daban. Kuma ne ba wani abu ne na wanda za a ɗaga hankali ba. Kar ki daka ta zuciya ko ta shedan ki zo ki girman kai. Abin da ya kamata ki ba da haɗin kai mu samu mu rufa wa juna asiri.
To bari in gaya maka, ni ban sa daidai da ƙwandala ɗaya ba, amma ina da zawarawan suna nan layi suke min. Don haka kar ka ƙara zuwa gidana zan kwara ma wannan. Kar ka ƙara zuwa inda nake ka zo ka ce za ka mun ka ce wai kana nema na. Dan tsaban taurin kai da tsaban jahilci ma irin naku? Eh?
To me?
Da tsaban rashin tarbiyya irin naku? Eh, na ce ɗan ƙawata ai ɗana ne.
A'a, ɗan ƙawarki yana iya zuwa ya nemi aurenki ba komai ba ne tunda shari'a ba ta haramta haka ba. Da dai da baɗala na zo shine da matsala. Amma na zo da maganar ra'ayi sunna manzo sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila.
Kai kaga. Ka Lahi wa sallam na daraja.
Kawu. A'a.
Bala, lafiya?
Ya kai. Lafiya ce ta kawo ni.
To mu shiga daga cikin gidan mana.
A bayan mu ne ko mu tsaya a nan gun mu ya wadatar.
Oh, Allah ya sa lafiya.
Lafiya ce ta kawo ni mu ya dai. Maganar gadon nan zo kai a raba abin nan. Da shawaba na mutu ya bari kai kawo.
Kai don ubanka. Kai saboda baka da mutunci ni zaka na dunkurawa ka faɗa?
Kawu, ka gane ko kawai fa iya ne ɗinka ɗaya da gusu ne, amma wallahi wani sai mare kamar wannan maran barama bayan.
Ah, tsokanan idon, tsokanan idon. Sai da rashin kunyar ka ta kai ko? Bala, ka kuka da kanka. To, ci gaba da nuna maka, ci gaba da bayanin.
Gaskiya kawai a san da kai a shiga a fito kawai in ma jingina za ka je ka ba da kawai a ba da ni a je kawai a ɗau kuɗi na a bani fa kawai, ka gane fa. Kawai wannan shine kawai ba wata dogon bayani ba fa. Ko ba na ce kai mun wa'azi barin jikina ya sanyi. A kawai ni kaman kuɗi na kawai kuɗi na na sani kawai rabon gado nan na sani. Ba wani.
Ya isa. Bala, zan baka gadon ka.
Shi yanzu na ji magana.
Amma ka san me nake so in nuna maka a rayuwa? Duk fa abin da kai sai amma.
To a ce kai amun ne. Ba kai dini ba ma da zuwa cikin sa kun da kai dinin da ta zuwa sami ka da hujja.
Biru aba uku tabarrakum abna akum. Ku bi iyayenku sai ƴaƴanku su bi ku. Kar kai tunanin wai dan kamun haka na ɗauki gadon ka na baka, kuma kai tunanin gaba za ka more ta. Amma tunda ka takura dole sai na baka gadon nan. Falillahi alhamdu. Ka je zuwa jibi bawa mai kanwa zai kawo wasu kuɗaɗe da aka bin sa bashi. In Allah da zan harhaɗa muku abin ku in ba ku in fita. Wannan irin masifa ce, rashin kunya.
Kai ka san wannan.
Kai fitsararre ko?
Kai ka san wannan.
Je ka, je ka, duniya ce.
A to in ban je wani tsayuwa zan yi ne. Jirgi ba ka saboda duniya dole ya mata uzuri wallahi.
Allah raka taki gona.
Oi, ina a gani.
Deluwa, Deluwa, da Allah ka min ruwa.
Ka lafiya sarki ban masoyin annabi. Salamu alaikum. Ke dai zama kike shara?
Mommy! Mommy!
Na'am, na'am, na'am.
Ga yaya Auwal ya
Yau.
Ga ya Awal an munafinci na ne?
Yau. Munafurcin me za ta yi?
To ana san ta ne.
A'a, kai dai kullum baka rabuwa da ƙananan maganganu, dama ruwa za ka ebo mahaifinka, yi wanka.
Haba hajiya shayan fa. Haba.
Kai, Allah ya sauke. To ai babu ruwa ne a nan wajen saboda bai zo ba. An ka ruwa a bakin titi, ka je ka ebo masa a bakin titi.
To na rijiya fa.
Amma dai ka san baya wanka da ruwan rijiya ko?
Gaskiya Allah in na ɗauka za a zo a ta mun surutu ga ni gaye na zo na ɗau botiki wannan yarinyar me take zaman me take yi.
A wannan yarinya ai mace ce, bai kamata a ce mace ta ɗauki botikin ruwa ƙato ba. Ko? Ka ɗauka ka je ka ebo mata.
Gani har wani kwantowa take tana kwantowa wai ita ga tana wani kwantowa ni ma ba shugababban ne wallahi sai to Allah sai in kwanto to ni ma to wani girma Allah sai in kwanto.
A me za ka kwanci kai ka girma fa. A ba ka kwanto, ka kwanto.
To ni ba kya so na ne kin fitar da ni daga tsatsanki?
Awwal, je ka ka ebo masa ruwan nan mahaifinka ya wanka. Ka san an jima kaɗan ruwan nan zai zo. Baya son wanka da ruwan rijiya. Je ka ka ebo masa, ke kuma ki daina masa dariya, na gaya miki.
Ruwa ko? Ruwa ko?
Ka ji Awwalu na?
Wallahi ne kawai dai ba na son zo ina babal ne a gari amma yadda na sa wannan kayan ba na fa sa na sama da 5,000 fa. Allah ba na sa ɗan 15.
To ba babanka ne ya siya maka ba?
Ko?
Fa eh.
Shikenan.
Ruwan famfo.
Ruwa ko?
Eh.
Ba ko ni.
Me ba kuma me kake turo mun baki?
Shi al'amarin rayuwar duniyan nan da kika gan shi na Allah ne, kuma har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Kina ji na? Duk wanda ya ganki ba wanda zai ji baya son ki a cikin rayuwar nan ta al'amarin yanzu da muke ciki. Duk inda mace ta kai kin kai, mizanin ki ya kai, zatin ki ya kai. Kina ji na? To in kin san cewa za ki yaudare ni, ba za ki sho ni ba, mu zo mu wallahi tallahi da ke a ga rashin mutunci na, to ki ga yin gaskiya, kin ji?
Haba, me ya kawo zancen yaudara ko kuma wani rashin so? Idan bana son ka zan fito daga gida ne? Ina son ka kuma kai ma ka sani.
Yawwa, to shi yasa na ce ni duk abin da za mu yi a rayuwa in mutum ya gaya ma gaskiya shi kenan. Yawwa, ni da ke wa wani wanda zai zo ya rinka zargin wani ya yaudari wani ko wani ya ci amanar wani, kin gane?
Haka ne.
Kina ji na?
Ina jin.
To shi kenan. Saboda haka yanzu abin da nake da buƙata da shi, duk abin da yake garanci yana so kake ki ji komai ki.
Gaskiya abokina, wannan garin fa nake ga gaba ki ɗaya fa ya cuta gaba ɗaya. Na ma rasa ma me ma ya kamata ma ni yanzu na yi ma. Kowace hanya ta riga ta ma toshe ma.
Hai! Hai mutumi na!
Haka ya kamata.
Ne, ama ne ku tafiya nan. Kai ma ga wannan naka.
A maza normal wallahi.
Ake ciki ne. Dan za ku da mun man. Ka san irin wannan abin. Ina da engagement area ke.
A abokina, kwana biyu mana.
Ka san bura ubar da aka yi? Wallahi ne samu kwanan nan dan bura uba.
Ya fa sani.
Aka na ringa tattaro kan wayoyin mutane da gwanda zan zaro ka taba mai ita. Kwace in canjin sa, rufe sun sa aljuna. Ban da wannan ba abin da nake yan kwanakin nan. Ga wanda sabala na garin da zuwa wayoyin mutane fa. Inda ka san na ba su ajiya. Ka san da kake zuwa kake rabon sarka a kasuwa. Aka fa na ringa zuwa ina tsaf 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 ina tsaye wayoyin mutane. Ba ruwana a banza na ringa samun su ba. Ni yanzu ma na abu ne baka sani ba, na je san wani tunkwarren tsohon nan ka gan nan wannan tsaunin na Allah ne na je na faɗa mai na buga mai wannan.
Eh, na gane, na gane shi. Eh.
Lalle lalle sai ci zai ɗauko kuɗin gado na ya bani. Wallahi dan in bai ban ba ka dan ba sai in taka kamar agwagwa a nan in yanka yi shege nake. Na rantsi da Allah. Ni ba ganin na ba ko? Wallahi talla ba na gurin abun kunya ka ba na bashi ba baya ba.
Dan da ba na bayar da ya cin mu da hakan yanzu ko mai ma ya samu kawai yaki halaka yaki haram. Me a cikin in kaje lahira fa jahannamin da za a saka ba wai dindindin zaka kamar litan za a yi ma fa. Ana sa kai a wuta, ana sa kai a wuta. Ba haka ba ne? To kan ku kulle. A ga na ba har yanzu ban gama yadda da rayuwar talauci ba. Akwai duk kuɗin da ya zo kawai shine muradi na yanzu. Hajin da aka yi. Din yanzu ma ni nan gaba gaba in na karɓi kuɗaɗen nan zan je can wata hanya nan Trophy, hanyar Burkina Faso. Nan aboki na Baushe na Muraɗin nan muka waya da shi. Wayan masara suka yi na safe ta. In muka je can akwai wani daji da 'yan Mali suke shiga suke buga da kalla. Za mu je kawai mu ji wani abin inji. Zo duk masu kuɗin duk sai musu yankan rago mun karɓar yan canjin siyasa. In ba ka ba shege ne. Ai, neman kuɗin far gaske za mu yi shi fa. In kuma za ku ba ni zan yi. Yawwa. Kawai shine magana ta. Daga nan na sa kafin magana ta ne. Amma ji in faɗa muku ku waye gari ku ji an ce ba na ƙasar gaba ɗaya. Ba na ƙasar gaba ɗaya ku ce wai ko ina ne ina ko na ɓata ne. A ina nan. Mun tafi Trophy, a nan za mu je, a nan za a buga harƙalla kuma.
Ta. Gaskiya abokina abin da kai baka kyauta ba.
Kai shi samun jayi, samun jayi, samun jayi. Ni za kalli kamar naka ce abin da bai kyauta ba. Menene rashin kyauta?
Gaskiya baka kyauta ba abokina.
To babana. Kai tsugunna kai mun wa'azi ko ka rufe ni da duka.
A'a ba can haka ba ne ba ai. Ba can haka ba ne ba.
A to ba kake so ba? Ba kake so ba?
Ka je ka samu ƙanin mahaifinka, ka je ka samu ka gaggaya min magana akan maganar gado.
A to shi ya haife ni ne. A to shi ya haife ni ne. Eh, kurin shi ya haife ni ne, ina ruwana?
Gaskiya abokina har ga gaskiya abokina mu baka halin mu ba abokina.
Ai ba ciki da muka fito ba. Eh, ba ciki da muka fito ba.
Ka je ka samu ƙanin mahaifinka ka tsaya kai mun magana ka ce mun wai kai ba gadon ka, kuɗin gado tasiri yake yi.
A ya gano wannan inji zan je in siya trophy.
Tasiri yake kuɗin gado? Eh.
Kawai in za in zai bi ka biyo harka ta ka in ba ka biyo ba kawai. Daga yau ni ga ganin nan ban damu da kai ba ka damu da ni ba, sai in sa almakashi in datsa ke zumuncin da take tsakanin ni da kai.
Gaskiya abokina da akwai matsala tafiya mu gaskiya ba ta ɗaya ba abokina. Gaskiya ba ta ɗaya ba.
Sai za ka ji ko kai mahaifina ne fa.
Duk wanda zai ci zarafin ƙanin mahaifinsa to gaskiya da akwai matsala.
To ka gano ta. Kaga Allah ka ɓata mu rai Allah. Kawai bara in ta in tafiya ta. Kawai dama zuwa yin mu ɗan gida tun da kuma na ga kawo mun wata kai. Za ka kawo mun wata SN ayoyi ka fassara mun dan ta tafi in ba ko rediyo ba na ji barantana in ji abin da zai tayar mun da hankali. Yawwa.
To shikenan abokina, ni dai shawara zan baka kuma kana kuma baka so.
Shine kawai. Yawwa eh. Eh, na ji.
Sauka lafiya.
A suka ce ba zan sauka ba in Allah su ya yarda.
Wai abokina, wannan kuma shine yake a matsayin ɗanka?
Abokina ne wannan.
Ok, abokinka ne kuma halayyarsa kenan. Abin da ya kamata ka riƙa ba shi shawara akan abubuwan da zai da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Amma irin wannan, ai kawai abokina, irin wannan ai bari za ka yi, kai ka tsaya kana ɓata lokacin ka, barinsa ake duniya ta bi da su.
Gaskiya ne wannan maganar ka.